Muna Allah wadai da wannan afuwa, kuma muna gani cewa babban kuskure ne. Kai, ina gama an jima ba a yi kuskure a sha'anin mulkin Najeriya irin wannan ba, domin mutane ne 170 da wajen huɗu waɗanda suka aikata laifuffuka daban-daban iri-iri. Amma mu abin da ya fi tada mana hankali shine akwai waɗanda suka aikata laifuffuka da suka shafi haƙƙin bil'adama. Akwai laifin kisan kai, akwai laifin safarar makamai, sannan kuma akwai waɗanda suka aikata laifi na sace mutane domin kuɗin fansa, har wani daga cikin wanda suka sace ya mutu a hannunsu.
Idan aka ce an wa mutum afuwa, in ya ga dama zai iya zaɓa shugaban ƙasa, an bai ga dama ba sai ya canja. Amma shi shugaban ƙasa ya yi abin da ya ina ganin ya dace da ya yi wa al'umma. Amma yayin da shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa, ya zama shugaban ƙasa ne na kowa, kuma dole ya wa kowa adalci gwargwadon yadda zai iya.
Malam Awalu, a nan jihar Kano inda kake, guda daga cikin waɗanda aka yi wa wannan afuwar, Faruk Lawan, ɗan majalisa da aka kama shi dumu-dumu yana karɓar cin hanci. Daga sakinsa sai ya fice daga jam'iyyarsa inda aka san shi ya koma APC. Me hakan ke nufi?
To, an masa afuwa. Kin ga zai taho yanzu ya shiga cikin 'yan uwansa na gida da kuma 'yan uwansa 'yan siyasa, sannan kuma zai iya yin duk abin da ya dace na harkokin siyasa.
Malam Awali, yayi wa Tinubu, Malam Awali, ka fito min a mutum yayi wa Tinubu aiki kenan. Tinubu ya yi masa afuwa, ya yi ma Tinubu aiki.
Abinda nake so ki gane, kamar wannan dan majalisar, tsohon dan majalisa Faruk Lawan mai wakiltar Bagwai da Shanono kenan. A kin ga misali mutum ne haziki kuma gogaggen dan siyasa.
Mu muna ganin cewa wannan abun yana da hatsari sosai. Babban hatsarinsa ma shine zai kawo zagon ƙasa ga tsari na doka. Babu al'ummar da za ta zauna lafiya idan babu doka da oda. Kada ki manta, wannan ɗan siyasa na Kano yanzu bisa wannan afuwar, abin da yake nufi shine zai iya komawa ya sake tsayawa zaɓe. Sannan kowa ya san abin da ya yi, sannan abu ne na abin kunya, abin Allah wadai. Ya kamata a bar irinsu da abin da suka janyo wa kansu saboda su zama misali, domin kada wani ma ya zo majalisa ya yi tsammanin cewa idan ya sa doguwar hularsa, amfanin doguwar hular shine a karɓi daloli a sa a cikinta a ɓoye.